Dambaruwa ta sake ɓarkewa Babiyana da Sayyada. Hassan Makeup ya yi kace-kace da Murja Kunya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa an hango wa'annan fayafayen bidiyoyi na Sayyada Sadiya Haruna, inda ta wallafa a shafinta na TikTok, inda ta fito take ta bankaɗo sirrikan Babiyana. Ashe fa a yau da safe Babiyana ta ƙara sakin wani faifan bidiyo nata na tsaraicinta. To a halin yanzu fa ana ta cece kuce bayan da Sayyada Sadiya Haruna ta fito tana ta bankaɗo sirrikanta. Inda ta ce fa a halin yanzu ma fa tana da fayafayen bidiyoyin tsaraicinta ya kai guda 30. Duk mai buƙata ya mata magana ta DM za ta tura masa. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku fayafayen bidiyoyin sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.
Babiyana, ba burin ki zo ki tozarta ni da Dauda Kahutu Rarara ba. How market, Babiyana? Da mu da ke yanzu wa ya tozarta idon duniya? Wa ya tozarta? Wa ya ce Allah ba Allah ba ne? Babiyana, you never see anything. Jama'a, ga wanda bai kalla part 2 na tsiraicin Babiyana ba, ya bi wannan account mai suna Mari sai ya following ɗinta, za ta tura mishi. Babiyana, ba kuna yin isgilanci ma Ubangiji da cewa in na yi muku addu'a ɗaukaka kuke yi ba? Yanzu ma wannan tsiraicin da ya fito in shi ma ɗaukaka ne, Babiyana? Is it ɗaukaka? What a shame! Shame, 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 shame! Kin ce min ni yar ƙwaya ce, kin ce min ni yar lesbian ne, kin ce ni yar shaye-shaye ce, waye. Babiyana, sai gashi duk abin da kika lissafo a kaina duk ya bayyana a wannan bidiyon. Kuma abin da zaka gane da cewa Allah guda ɗaya ne, da hannunki kika tona kanki asiri, because nobody record you, Babiana, you record yourself. Shame on you, Babiyana. Baki gan komai ba. Wallahi azim, ko a yanzu Ubangiji ya ce, "Sayyada, ni na riga da na gama yanke miki, biya miki hakinki akan Babiyana ba," I will forever be grateful. Kuma na san ba a nan ya tsaya ba. You never see anything, my sister. A nan gidan duniya kafin ki mutu ba ki gan komai ba. Kuma sai mun mutu, da ni da ke za mu haɗu a gaban mai duka. Babiyana, kin so ki tozarta ni, ni da Dauda Kahutu Rarara. Yanzu waye a kasa? Babiyana, waye a kasa? Babiyana, Saudiyan da nake tafiya ba a banza ba ne. Zaman lafiyan da nake yi da iyayena ba a banza ba ne. Babiyana, ba burin ki zo ki tozarta ni da Dauda Kahutu Rarara ba. How market, Babiyana? Da mu da ke yanzu wa ya tozarta idon duniya?
Wallahi sha zaman ki wuta, mamsina. Wala ba wanda ya isa ya tozarta ki. Ba wanda ya isa ya tozarta ki. Kina tare da iyayenki lafiya, kina tare da mama da baba, suna saka miki albarka a kodayaushe. Saboda haka makiya yaya dai sai kun jira wallahi. Wallahi Sadiya Haruna ta fi ƙarfin ku, ta fi ƙarfin ku karuwai da 'yan daudu. Sai kun batta ga Allah, saboda ba wanda ya isa ya tozarta ki wallahi. Makiya yaya ne, makiya haufa. Na ce makiya durin uwarku. Durin uwarku makiya. Da Allah ba taku ba. Ku ba ku isa ku tozarta Sadiya Haruna ba wallahi, bari in gaya muku gaskiya. Ba ku isa ba. Sai da ke mamsina ta kai miki zuwa Maiduguri, alheri Allah ya kai miki Maiduguri. Sai da ke mamsina sai ya da Sadiya Haruna.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, labari na gaba a halin yanzu shine Hassan Makeup ya yi kace-kace da Murja Kunya. Inda a halin yanzu fa su mata taɓurza da kuma rikici ya ɓarke tsakanin nasu. Inda muka hango wasu fayafayen bidiyo na Hassan Makeup inda ya fito yana ta ɗura-ɗuran ashar. Duk da dai a kwanakin baya an ji shi shiru tamkar baya masana'antar TikTok. To a halin yanzu fa ya dawo da ƙarfinsa bisa yanayin yadda aka ga fa wannan nasiha da aka masa har ta sauka daga kansa. Domin kuwa a halin yanzu fa ya dawo da faɗansa da komai. Masu sauraron mu, bari saka muku fayafayen bidiyon sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mutane su da fatan kuna lafiya. Zan yi magana akan ranka ta kafa wannan ƴan matan wanda suka buɗe shago.
Zan yi magana akan mata wanda suka buɗe shago. In kun tsaya an muku WhatsApp, ku duba ku gani wanda ya kamata su sai kayan ku su muku. In kun duba ba abin da ya sha maka. Ko kuma zan yi magana da mutanen da suke cewa dan Allah da sun ga riga a gurin wancan, sun ga tarare a gurin wancan, sun ga miye a gurin wancan, sun ga menene a gurin wancan, sun ga kaya, sun ga miye, sun ga hijabi, sun ga miye a gurin wancan. Zan yi magana akan ku. Ku tsaya ku ga muku, tambaye su ku kyauta suke bani kayan. Kyauta ni karan kaina sai da mun suke yi. Sai ku sha muka ina kasuwanci na ku ce wadan Allah da ka kaya a gurin. To me yasa ni da kuɗi mun na shiga na karanta su? Me yasa da kuɗi musu za su kasa muku refund? To ba abin da ya sha min kai, ko su saida ko ka saida, ba abin da ya sha min kai. Ko kuma wani irin mahaukata ne, wani irin daƙiƙai ne ku wanda mutane gashi nan kuna kallo customers su muku magana ku kasa siyan kayan ku. Kuma customer kuna da laifi, har ga Allah kuna da laifi. In zaka ce kayan mutum bai kamata ba ka tsaya kana jan ran shi tsakani da Allah da kawai salamu alaikum, muna lafiya, abu nake so kala kaza, nawa yake, turo mu account ne ko kuma ban kwanta mai nita. Sai ku tsaya kun share za ku sai kayan mutum. Haka ake yi. To in dai sai kun sai kaya tar lili na, ni na musu magana na ce wasu tana sai da kaya, ni ma ba sai da kayan ba nake. Sun taba ce min wani dan uban su karan kansa matan masu da uban uban waye bai da sanyi a duniya, kowa yana da shi. Na tabbata ba a rasa wanda zai ce musu dan Allah ku gama ni da Allah da wani zan sai kaya a gurin shi, dan bakin ciki bisa gaya min nima. Kuma sun san kana na kirki da kuma sun san kana ya ci uwan nasu ma zama na kirki. To dan haka ba abin da ya sha ka uban da ya ka uban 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 da ya sake cewa in wanga in ce wanga in ce wannan ƴan mata da suke sai da kaya, dan Allah da Annabi san ga wani abu a gurin ta, ina so wanga, ina so in si na menene. A'a, ban da ba da yanzu ma kuna ganin 200,000, wallahi ban da ba da, kawai ba da ce binni san san ban da badawa. Kawai in ku tashi ku nema, ku tashi ku nema, ku sai da wayoyinku. Ba za ku shirge da Allah wayo. To ku sai da wayoyinku, ni na kyarkyar ni kai ni kyar nake fa, ni fa na sa abin da ke yi fa. To tashi ina neman kuɗi, ku tsaya kuna wani shaman kai.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa dambaruwa ta ɓarke tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da kuma Babiyana Queen of Update. Inda a halin yanzu fa an ƙara sakin wani faifan bidiyo na tsaraicin Babiyana. Inda a halin yanzu fa kowa yana ta soki burutsu a masana'antar TikTok. Musamman ma magoya bayan ita Sayyada Sadiya Haruna, inda suka fito suka fara tofa albarkacin bakinsu bisa wannan bankaɗe-bankaɗe da Sayyada Sadiya Haruna take yi. Sannan kun ga yanda shi ma Hassan Makeup fa ya fito da zafinsa, inda yake jan kunnen masu comment section ko kuma ne 'yan comment section da suke shiga comment ɗinsa suna cewa a kawo musu magani, kuma alhalin ba siya za su yi ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Kar ka manta, idan wannan shine farkon shigarka cikin wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna min subscribe. Kana ka haɗa min da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.